Aisha Humaira ta bayyana dalilin da ya saka ta sa a kama Maryam Keke, ashe ƙara lulluƙa mata ashar ta yi. A jiya kun ji labarin da ake ta yadawa cewa Aisha Humaira ta sa a kama Maryam Keke, sai dai babu sai hancin batun, musamman ganin Maryam din na ci gaba da al'amuranta a shafukan sada zumunta. Sai dai kuma kamar yadda Maryam din ta bayyana a wani live, an ji gida kama ta ne ba a same ta ba, wanda da mahaifiyarta ta ji labari sai da ta yanke jiki ta faɗi, yanzu haka tana asibiti a cewar ta. Sai dai kamar yadda ta bayyana, magana tana gaban hukuma.
Waya har maganan aure na aka fasa. Yau ɗazu da safen nan mama na da aka kira ta aka ce mata ai rara su rara sun tura gida na a Kano a kama ni. Mama na tana asibiti yanzu aka masa kun sani. Mama tana asibiti ta faɗi ta yanke jiki ta faɗi tana asibiti a kwance.
Wannan masifa because of this platform. Anya ba za mu tattara kwanzaman mu ba mu yi gaba.
Kuma sai a zo a ce To shikenan.
Dan Allah auta ki haƙuri.
Yanzu idan yanzu an ce Aisha Umar ta taba siya min abinci. To Aisha Umar ta taba siya min abinci, ta samu ta okay, yanzu zuwa take tana faɗa cewa ta taba siya min wani abu ne dan ta yi min gori. Ni Aisha Umar ta taba siya min abinci ba. Ta taba zuwa ta dama ta siya min abu ne ma, in ma ta siya ni dama dan ta yi min gori. To tunda kin siya min dan ki min gori, me yasa kika siya min? Me yasa kika siya min?
Thank you.
Me yasa kika siya min? Tunda kin siya ni dan ki min gori.
Auta, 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 tsaya ki ji, auta.
Me yasa kika siya min?
Auta, tsaya ki ji, auta. Auta, shiru.
Auta, calm down, calm down. Ki haƙuri, kin ji.
Rayuwar nan fa bari gaya maka, a rayuwar nan duk mutumin da ya tsaya maka tsananinka, kada ka manta da shi a daɗinka.
Ki shiru. Auta. Ki daina jin maganar mutane, auta, ki bari ki daina jin maganar mutane.
Duk mutumin
Ki daina jin maganar mutane, auta, in kina jin maganar mutane ba za ka zauna lafiya ba.
Ni yar halacci, ba na manta halacci. Ni yar halacci cikakkiya. Ba na manta halacci, kuma duk wanda ya zauna tare da ni ya san da cewa ni yar halacci, kuma halacci iya halacci na yi.
Sauke auta dan Allah, dan me za sauke
Sai dai mutum bai ƙaunar Allah. Halacci iya halacci na, sai dai in mutum bai
Wallahi da zafi. Haƙuri. Yi haƙuri.
Amma duk da abin ya kai ga haka,
Kin dai ki ji daɗi an miki shaida mai kyau auta, ki yi haƙuri.
A bar shi a bar shi kawai a haka.
Ki yi haƙuri.
Duk wanda ya san halinki ya san wace ce ki, dan haka wai batun ma ki daga jijiyar wuya wai ki gari wace ce ki Wallahi sai mu faɗa, ba wanda zai faɗa halinki a bayan mu, to kawai ki ma bar wannan.
Mu je.
Ki sauke ta, sauke ta, kai ta ina.
Auta, kina ji na?
Sauka.
Auta, in kina comment section kina ji na, dan Allah ki putting kanki on check, ki controlling kanki.
Ta tafi kawai, bata ta
Dan ya Rasulullahi, saboda me in ka san farkon rigima baka san ƙarshen shi ba. Kuma kin yi mentioning kin ce yanzu mamanki bata jin daɗi. Ki tattara duk wannan rikicin ki gefe da shi, ki nima lafiyar iyayenki tukunna. Sannan duk wata cin uwar sabadan da za a yi sai a dawo a ci gaba da fafaya, amma yanzu ki kashe
Aisha a shafinta na Instagram ta bayyana dalilin neman Maryam din kamar yadda ta wallafa a shafinta. Ashe bayan wancan zagin tsaman nama da ta yi mata watannin baya, a shekaran jiya ta yi live inda masu comment suka tunzuro ta da batun cewa tunda ta taɓa Aisha Humaira lamarin da suke baya. Wasu kuma suka ce wai Humairan ta ce sai ta kashe ta. Wannan yasa ita kuma ta fusata ta lulluƙawa wanda ta yi maganar da ma Humairan ashar gaba ɗaya. Ga dai abin da Humairan ta wallafa a shafinta. An yi live video kwanaki an zage ni ban ce komai ba, ban ɗauki mataki ba. Jin daɗin shirin da na yi ya ba ta dama ta sake yin wani shekaran jiya. Ta zage ni ta ci min mutunci. Ta yi min azabin da na tabbata ko yanka mutum za a yi ba zai iya kawo hujja akan na yi ba. Saboda duk wanda ya sani ya san ba halina ba ne. Ɗaukar doka a hannun laifi ne babba, shi ya saka na zaɓi in kai wajen hukuma. Na kai ƙara wajen hukuma an ce na yi laifi. Ni babba ce, in yi haƙuri da ita, yarinya ce. Da sawa ne aka mata duka sai a ce me ya saka ban kai wajen hukuma ba. Sannan duk wanda ya sani bai taɓa jin na yi zage-zage ko cin mutunci ma kowa ba. Duk wanda ne wa laifi mutum yana da damar neman haƙƙinsa a kaina tunda ban fi ƙarfin doka ba. Mutanenmu da wanda suka sani sai kira na suke kuna bani haƙuri, amma na san kuna yi ne don ba lallai kun ga abin da ta yi min ba. Na tabbata duk wanda ta yi wa abin da ta yi min ba tare da na mata komai ba, ba lallai mutum ya haƙura ba shi ma. Ɗaukar matakin doka shine abin da ya dace a wajen kowa. Idan na maka laifi, ni ma ba zan hana ka nemi haƙƙinka ba. Zan ɗora muku abin da ta yi ku gani. Idan kuna da adalci sai ku yi. Wanda Aisha ta wallafa bidiyon zagin da Humaira ta yi mata kamar haka.
Ta bani na kwana da raina. Allah ya isa ban yafe mata ba, ta kashe ni. Ta kashe ni. Idan bata kashe ni ba ko wallahi bata cika Aisha ba. Ta kashe ni. Kai ki ji wani babban wani maganan banza. Dama ita take min ko akwai abin take bani ne? Ko na ana zuwa social media ana ƙarya a kashe na gida a raye na waje. Muna shiru muna ƙyale ba magana, shine kowane ɗan iska ya dinga gaya maganan banza. Akwai ɗan iskar da yake mun abu ne? Ni nake shan wahala nake aiki nake samun kuɗi na, ba wata tsinanniya ba ta take bani kuɗi ba. Don ku tuma babban bura uban ku dukkan ku da ku da ku da ku da magoya bayan na ta ku durun uwar ku.
Wanda ke turowa dukan ku da kuke mai turo kuɗin ita Aisha Humairan ko babban bura uban ku, na faɗa na ƙara faɗa. Yau idan Aisha Humaira wallahi ta bar ni da raina ko Allah ya isa ni ban yafe ma Aisha Humaira ba in ta bar ni da raina yau na kwana.
Auta, dan Allah ki yi haƙuri ki daina wannan zagin mana.
Ku je ku gaya mata. Ni na ce in ta bar na kwana raina Allah ya isa ban yafe ba.
Dan Allah ki daina.
Allah ya isa ban yafe ba in ta bar na kwana raina.
Dan ma faki maganan ne fa, dan ma faki wannan abun ne fa suka zo suka yi wannan magana auta, ke kuma sai ki biye masu dan Allah.
Ai gwara a ji din akwai dan babban uban da yake mun abu ne a cikin su. Da kowa dan iskan ya tashi daga cewa wai Aisha Humaira ta miki kabin Aisha Humaira ta kashe ni. Ta kashe ni. Idan Aisha Humaira bata kashe ni ba Allah ya isa ban yafe mata ba wallahi. Idan Aisha Humaira bata kashe ni ba Allah ya isa ban yafe mata ba. Ni na faɗa Allah ya isa. Wai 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 Aisha Humaira ce wai saboda Aisha Humaira wai na mata rashin kunya ne, wai nake ta samun matsaloli a rayuwata ta duniya. To idan boka da ko malamin nata bai kashe ni ba Allah ya isa ban yafe musu ba daga ita habbukan ko malamin nata.
Auta, auta, dan soyayya ki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki ya haƙuri.
Ana ta maganganu a social media ina yin shiru don gutsun uwarsu. Dan ina yin shiru.
To ki yi haƙuri.
Da ya ga dama.
Ki yi haƙuri.
Da yake bani abu ne. Shekara na
Auta, ki yi haƙuri. Kai.
Har a zo a ce mu wani wai dan ita dai wai tun da na taɓa wata wai ita ce wata sa wai abubuwa na suke baya.
Auta.
To idan ta kashe ni ba gutsun uwarta.
Auta.
Idan Aisha Umar bata kashe ni ba durun uwarki Aisha Umar.
Auta, ni ki yi shiru mu yi magana da ke auta.
Haba, abin ya yi yawa don Allah. Haba, a gida ba a bani ba, a waje ba a bani ba, a TikTok ba a bani ba. Yanzu Allah
To ki yi haƙuri ki rabu da su mana, ba dan kina biyewa bane shi yasa ma ake shigo a yi miki haka, ba dan kina biyewa bane ba auta.
Biyewa suke mun, to yanzu na fara biyewa don gutsun uwar ku na biye muku.
To ki yi haƙuri mana.
Abin ya yi yawa don Allah, abin ya yi yawa. Abin ya fara isa na da ƙasa.
Daɗi ba daɗi, amma duk wanda ya maki sai ki bar shi da Allah. Suna so ma ki yi maganan ne su shigo su miki wannan abin ki kin ma kin ga kin yi faɗan kuma kin yi kuka, me amfanin haka auta? In mutum ya cuci dan Allah kashe mata live ɗin.
Ai na yi in kashe ta ƙi.
Kashe mata shi dan Allah. Ba ta ta yi haƙuri ta kashe, ba ta ta yi haƙuri ta kashe in ba ki iya ba.
Ba wai ban iya ba ne.
Bayan ta wallafa bidiyon a ƙasa ta ƙara da rubuta cewa an ce 'yan comment section ne suka tunzuro ta akan maganar ciko shine take wannan maganganun. To da farko dai ni ko kaza ba zan iya yankawa ba, balle a ce zancen kashe mutum. Maganar boka ko malam ba harka ta bace, babu inda nake kai kuka sai gaban Ubangiji. Idan 'yan comment section sun zage ka, wani da ba za ka rama a kansa ba. Saboda kwanaki ta zage ni ban ce komai ba, na yi mata uzuri, an yi na biyu, idan na bari gaba ban san me za ta yi ba. Dan sana mu ɗaya ba shi zai saka ci mutunci ko ni in ci maka mutunci ba. Matakin shari'a na ce zan ɗauka, babu zalunci a ciki. Hukuma tana tsayawa mai ƙara da mai laifi, dan dole da hujja take amfani. Ni ga abin da ta yi min na kawo, idan akwai ni abin da ne mata, dan Allah a kawo a nuna. Ana dai ci gaba da magantuwa kan wannan batu, inda wasu ke ganin Humairan ta yi daidai, wasu ko na ganin ba girman ta bane biyo wacce ba sa'ar ta ba.
Yawwa, mu duk yadda muke da kai in baka daidai ba ba ma jin kunyan mu fito mu gaya maka. Duk wanda zai fito ya magana a live ɗin da auta ta yi, wallahi tallahi bari na ne sai ita, saboda ni kaɗai ke cikin gidanta sai ita. Yarinyar nan ta shigo ta yi comment ta ce Aisha Humaira ta ce ita ce ajalinki sai ta ga ƙarshen ki. Ta yi wannan magana ba ɗaya ba ba biyu ba, auta ba ta kula ta ba, sannan ta haɗa da zagi. Ko kai waye a zo ni ko postin ne fa mutum ka zo ka kama min suna wani ka ce ya ce sai ya ga ajali na shine ƙarshe na. Na rantse da Allah ba kai da ka shigo kai ba, sunan wanda ka kira gaba ɗayan ku yadda baki na bai da kyau ɗin nan duk sai na haɗa ku na zage ku na faɗa muku asalin ku. Yarinya ta yi ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba, auta ta yi shiru ta ba ta amsa daidai da abin da ta faɗa mata. Ok, to kin ga wannan abin da ya ga Aisha Humaira ya tabbatar mana da wadda ta zo ta yi wannan abin ita kika turo ta. To ba zai yiwu ba mutanen na yarinyar nan auta ta fito ta ba da ranta ta ba da karfinta a cikin tafiyan nan, ba abin da yarinyar nan ba ta yi wahala da shi ba kanta.
Ke mai ganin wani zai ci zarafin Auta ne ko ya wulaƙanta ta da kuɗinki da ƙarfinki ki anshe ta. Mu da ba mu yi wahalan ma da ta yi ba, ga nan ko da yaushe muka fito sai an zage mu, an ci mana mutunci kuma a kan kun. Sai a ce kuma yau ke ce wadda za ki sa a neme ta a farautar rayuwarta. Na rantsi da Allah ba Auta ba ma, ba abin da ta yi dama kina jiran take wulaƙanta ta ki tozarta. To duk yadda kake ganin fa za ka wulaƙanta wani ko ka ci mutuncin wani, in dai Allah bai ci mutuncin ba, wallahi ba wanda ya isa ya ci mutuncin shi. Kuma mu nan da kuke ganin muke kare ku, billahi lazi in dai aka ci mutuncin Auta, wallahi mu kanmu ba za a ban mu ba. Duk wanda ya sai mun fito mun faɗa. Yawwa, mu ma ɗin da ke kare ku sai mun fito mun faɗi ta bakin mu. Ba abin da yarinya ta yi dai dama can kina jin haushinta da wani abin za ki sa ki ci mutuncin ta ko ki tozarta ta. Amma duk wanda ya zo maka wannan comment ɗin, ya maka wannan abu, ni a bidiyo ma wai ba an buɗe live ba, ka zagan ka kama sunan wani ka ce ya ce zai ga ƙarshe na zai min wani abu. Amsar da ta ba da ne ta je miki, shi yasa kike so ki ci mutuncin ta. To Allah ya fi ƙarfin ki, ba abin da yarinyar nan taimaki. Don haka mu nan da kuke ganin mun goyi bayan ku, ita da ma je ta ba da ranta da ƙarfinta da komi ta wahala. Yau in dai layi na ja, shi yasa aka ce na baya ma na zai samu, shi ne za a fito a ci mutuncin ta a tozarta ta. Gaskiya ba za mu yi shiru ba. Mu ko nan ma da waɗanda muka goyi bayan ku da waɗanda ba su goyi bayan ku ba, wallahi kowa sai ya fito ya sa ta bakin shi. Yawwa, ba abin da yarinya ta kin tasa ta ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.